Ko sisi.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan magana taki saboda dama kuma kusan hakan shine a cikin zuciyata. Na gode, insha Allah ba za a samu akasin hakan ba. Sai na dawo.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Allah bai, Allah ka taimaka, za su kashe ni. Za su kashe ni.
Ka yi babban kuskure a rayuwarka. Ba ta yadda za a yi kura da akuya su zauna a cikin rami ɗaya. Kai mai gaskiya ne, mu kuma ba mu da gaskiya. Kuma ka kawo mana cikas a cikin al'amuranmu. Ya zama dole mu hallaka ka don rayuwarka ba ta da wani amfani a gare mu.
Ashe kai cikakken shaidani ne. Na yi tunanin cewa kai mutumin arziki ne, ashe yaudarar kaina nake. Na yi zaton kuma kai kana son al'ummarka, ashe kai azzalumi ne. Ba zan yi ladama ba idan gaskiya ta zame min matsala, amma har yanzu ban san dalilin da yasa kake faɗa da ni ba.
Inspector, kaga duk garin nan ɓarayin shanun da suke sata a garin nan yara na ne. Ni nake sa su saboda ƙasa ta ce, ni nake da ikon abin da zan yi a cikin ƙasar nan. 'Yan sanda kuma karnukan farauta na ne.
Ƙarya kake yi. 'Yan sanda ba karnukan farauta ba ne ba, sai dai gurɓatattu irinka. Kada ku kuskura ka ƙara cewa ƙasar nan taka ce, domin kwata-kwata baka ƙaunarta, baka kuma daga cikin masu kishinta. Kullum burinku ku kai ta ƙasa. Tabbas na san Allah ba zai ƙyale ka ba, za ka yi kuka da idanunka, kuma za ka yi mutuwar wulaƙanci, za ka yi kuma nadamar aikin da kake aikatawa.
Mutuwan mutanen kirki farin cikin tantirai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa shi ka tafi ka banni. Allah ka tashi. Kar ka tafi ka banni. Dama mutuwa za ka yi. Su banni in taɓa shi don Allah.
Allah kiyaye. Yawa.
Lafiya. Barka da yamma. Yau. Sagiru, wancan wane ne?
Wa kenan ba?
Wannan yaro yanzu da kuka wuce tare da shi, wane ne shi?
Ok, Tsalha ne. Abokina ne Tsalha, ɗan gidan Jibo.
Tsalha. To, a gaskiya Sagir, ban ji daɗin da kace mun wannan yaron abokinka ba ne. Bari in gaya maka wani abu da baka sani. Ita abokantaka da zamantakewa tana nasuwa tsakanin aboki da aboki. Zamantakewa yana sa a nasu tsakanin aboki da aboki. Idan aboki na gari ne, ma labudda idan kai abota da shi, to sai wannan abokantaka ta nashe shi ya zama na gari. Idan kuma kai aboki mugu, ko makawa babu, sai wannan dangantaka ta nashe ka, ka zama mugu. Kamar yadda wani fasihin malami yake faɗa, yake cewa zamantakewa yau da gobe shi ya janyo gawayi ya koma toka. A matsayin gawayi yana baki, to ya koma toka. To zamantakewa ce ta yau da gobe. Sannan khairul qa'ilina, fiyayyen duk wanda ya wata magana ta gaskiya, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa wala tusahib illa mu'mina wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun. Kar ka yadda ka yi aboki sai mumini, kar kuma ka yadda ka zauna ka ci abinci tare da wani in ba mai tsoron Allah. Sannan kuma Alshehu Muktasir al-Hadari ya faɗa a cikin littafinsa Hadari yana cewa wala yahillu baligin, bai halatta ga baligi ba yayi abota da fasiki. A ƙarshe yake cewa wala mujalisatuhu da gali daruratin, ko kuma i zauna tare da shi in ba wata da darura ce ta janyo ba. Larura da za ta janyo ita ce masallaci ya zo zai sallah, haɗuwa aka yi a motar haya, ɗaurin aure aka je tare da shi, wata sabga aka je ta arziki tare da shi, wannan ita ce za ta sa a ganku tare da shi. Amma kowace hanya kar ta haɗa ka tare da shi, kar wani wajen zama ya haɗa ka tare da shi. Abin da yasa nake gaya maka wannan maganganu su gina lalacewa ta 'ya'yan zamani dangane da shaye-shaye, ƙin jin magana iyayensu, ƙin zuwa makaranta, Wannan babu abin da take haifarwa a kowace irin rayuwa sai ci baya. Babu gidan da zai rayu idan aka samu zuri'a irin wannan. Babu al'ummar da za ta yi ƙarko in ya zama zuri'ar da aka samu irin wa'annan ci. Don haka nake tabbatar maka kai ne babba a cikin gidana. Ni kuma shekaruna sun nesa, ajalina gab yake. Saboda haka babu wanda nake takama da shi da zai riƙe min gidana idan ba kai ba, Sagir. Idan aka yi rashin nasara ka biye wa irin waɗannan abokan lalatattu ka lalace, shikenan gidana ya lalace. In gidana ya lalace, shikenan unguwarmu ta lalace. Idan unguwarmu ta lalace, shikenan garinmu ya lalace. Idan garinmu ya lalace, shikenan al'umma ta lalace. Irin wannan ita ce take lalata al'ummarmu ta yanzu. Saboda haka ka kiyaye, kar ka lalata min gidana. Wayannan su ne kalmomin da zan gaya maka.
Bilhaki, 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 bilhaki. Duk abin da ka shuka wata ran shi za ka yi girbewa. Ai alamar kunyar kishi yake sanya zuciya ta nutsuwa. Gaskiya da amanar ki suke sanya
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum. Haba da Allah malam. Ka shigo wa mutane guri kawai wani salamu alaikum. Haba da Allah. Ka
Haba malam. Za ka shigo kawai.
Ku yi haƙuri. Amma a matsayinku na 'yan sanda, na ɗauka cewa kuna zaune a gurin ne saboda ku ji ƙorafin jama'a idan suka zo. Ku kiyaye dukiyoyinsu, lafiyarsu da kuma na al'umma ma gaba ɗaya. Amma ba aje ku a nan don ku yi bacci ko ku tsaya kuna sauraron sauti mutum ya zo ba ku saurare shi ba. Ko kuwa?
Haba malam. Itace ne mu. Itace ne mu tun jiya muke aiki. Ai dole mu huta.
To ko mu jakai ne? Ba fa jakai ba ne mu, ba jakai ba ne.
Allah ya ba ku. To ni dai ma'aikaci.
Ah! Allah. Ah!
Ni ne sabon ubanku da aka kawo wadda za ku yi aiki da shi yau.
Yalla bai, ina jin fitsari.
Babu inda zaka je fitsari, da bacci na zo tarka kana yi, me yasa baka tanda ka fitsarin ba lokacin? Wannan ɗabi'a da kuka nuna ba mai kyau ba ce. Na san kuma duk ba a tare an zama ɗaya ba, ko wanda ba su da irin wannan ɗabi'a da kuka nuna. To, ina so in gargaɗe ku, duk wanda ke da irin wannan ɗabi'a ta koyi da kuka sani, ku sanar da shi cewa an kawo muku sabon shugaba, kuma ni ba zan aminta da irin wannan ɗabi'a da wannan halaye ba. Wannan na ɗauke shi a matsayin kuskure, amma kar a kuma.
Sorry sir.
Nuna mun ofis.
Ka nuna mishi.
Kada ka fitsari. Eh la bai zai fitsari nan.
Shi zan yi.
Ko za ku bari a
Ismail, ya kamata a ce ka turo gidanmu saboda wallahi mahaifina ya dame ni da in kawo mijin da zan aura. Ya ce idan har ban kawo ba wallahi zai haɗa ni da wani ɗan uwansa ya aura man shi.
Samira, ke kin san dai ina son ki sosai. Kuma wallahi a halin da nake yanzu ba ni da kuɗin da zan iya auren ki.
To in dai wannan ne kada ka damu, ka san na gaya maka mahaifiyata ta mutu ko? To an bani nawa gadon.
Zan sai da gona ɗaya daga ciki sai in baka kuɗi sai ka turo a gidanmu a yi aure.
Kina ganin hakan ba zai ba da matsala ba?
Hakan ba zai ba da matsala ba.
Me kake a nan?
Eh, Samira, zan je gida. Zan A zan dawo ne.
Me za ka tafi?
Ni mai gida ban san me yake damun ka ba kwanan nan. Kwata kwata baka dawa gida da wuri sai misalin ƙarfe 2n dare.
Shin me kake yi a waje har ƙarfe 2 dare?
Ina so ki gane, ina kuma so ki fahimta. Ki fahimce ni da idon basira. Ki saurare ni da kyau. Duk daren da nake yi, in fita tsakar dare, in fita tsakiyar dare, in fita da asuba, bai kamata ki bincike ni ba. Duk abin da nake yi, to wai ma shi in tambaye ki, wa nake da shi? Duk garin nan ban da kowa sama da ke. Duk abin da nake domin ki nake. Ina so ki duba kakkaf nahiyar nan. Akwai wanda yake sa sutura irin ki? Idan kin fita gidan biki akwai mai kyanki? Gidan nan abin da muke ci gaba ɗaya kaf maƙota na akwai mai cin irinsa? To don haka kar ki ƙara tuhumata. Duk abin da nake domin ki nake, don in kyautata miki, in faranta miki, in gyara soyayyar mu da ke. Ni ya kamata in baki umarni ko ke kamata ki bani umarni?
Na san zaman aure nake kuma tabbas ai ya kamata a ce in bi ka dole ne. Amma in ka bi Allah ba.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ga wani.
Menene wannan?
Kuɗin da na maka alƙawari ne zan kawo maka.
Samira, kina ganin babu matsala da kika ɗauko kuɗin nan kika kawo mana?
Ni ina ganin babu wata matsala. A matsayin ka namijin da zan aura. Dan na ɗauki dukiyata na baka, wacce matsala kuma za ka ganin za ta biyo baya?
Kina nufi baba ma bai sani ba kenan kika ɗauka?
Eh, gaskiya gidanmu ba a sani ba, amma sai bayan auren in an yi biki zan zo in faɗa mishi, kuma na san ko da na faɗa mishi zai ji daɗi.
Na gode da irin kulawar da kike bani. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ƙara danƙon soyayya.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Tuba nake ranka daɗe. Tuba nake.
Wace ce ita za ta ce ba ta aure ni ba? Wace ce ita za ta furta min wannan kalma a wannan garin? Ko baka san sunan da ake kira na ba dan mai gari ko kuma yarima za ta gaya min wannan magana?
Wallahi tallahi ranka daɗe, wannan yaron wallahi ban san me da shi ba ranka daɗe. Jaka wallahi tallahi wannan yaron yana da wani abu ne a jikinsa, ban san menene ba ranka daɗe. Tuba nake, tuba nake.
Wuce ka bani waje.
Za ka faɗa, za ka faɗa, za ka faɗa, za ka faɗa, za ka faɗa wai. Za ka faɗa, za ka faɗa, eh, za ka faɗa. Ba dai za ka yi ba ko? Faɗa, faɗa. To faɗa, faɗa, faɗa.
Wallahi ba wani ban san komai ba.
Ko baka san komai ba ko?
Farito. Wallahi ban san komai ba.
Ba na wannan abu. Baka dai san komai ba ko?
Ban san komai ba.
Talha kenan. Talha, ya kamata ka san da cewa wannan abu ba cutar da kai take. Ba wani alfana a cikin shanta.
Ni alfanar da ni take yi, kai ne baka san muhimmancin ta ba.
Yanzu wannan zaka ce ni san muhimmancin ta a jikinka?
Eh, kai ne baka san haka ba.
Eh, a dama ya za na sani. Tunda ya kasance cewa ni dai ba zan iya sa wannan a baki ina sha ba. Talha, ya kamata na sanar da kai wani abu guda ɗaya. Shekara 30 ba kwana 30 ba ne. A yanzu haka kana da ƙanwa a ɗakin miji da 'ya'yanta da komai. Ko iya su kaɗai kana kallon su, ya kamata ka dinga sa abin a zuciyarka cewa bai kamata a ce kana tafiya cikin al'umma kana shan wannan abu ba. Dan ka san cutar da kai take wallahi da gaske. Ka fahimce ni? Saboda haka gaskiya kamata ni dai har kullum ba zan fasa gaya maka.
Don't move, don't move, don't move.
Shut up!
Ai irin su ofisa kaga ya sa kaya da kamala, amma na
Wallahi baba na.
Wata bayan ka wata kuma ta bayan. I said shut up! Shut up!
Wallahi baba na nake ji wallahi. Wallahi
Ya sha manyan kaya.
Kai malam, wai kai dan ka gama muna baka haƙuri. To ba za a biya kuɗin ba, duk abin da za ka yi ka je.
Malam, gaya ma kai haƙuri. Kuɗin nan wata matsala ta samu taɓa kuɗin nan, amma kai haƙuri zuwa ƙarshen watan nan za mu cika ma kuɗin da muka
Banza, macuta, azzalumai, maciya amana. Kun cuce mu kai.
Wannan malam, menene faru?
Da Allah kai mu shiru. Duk ba irin ku kenan ba.
Kaga, kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ina so in ji uzurinka ne.
Akuya ta na sayar ma mahauci. Na kawo ƙara gurinsa akan karɓar mu haƙƙina. Sun karɓi kuɗin sun cinye. Sai a ce mu in zo yau, in zo gobe. Ba a bani kuɗin ba. A bani kuɗin ba a bani ba. Ana ta wahalar da ni akan.
An haka ne.
Haka ne.
Wallahi yalla bai, wata matsala ce ta sa bayan.
Imin shiru. Ban tambaye ka wani uzuri ba. Nawa ne kuɗin?
₦5,000 ne.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Ba damuwa, ka je, amma na so ka san cewa ba duka 'yan sanda suke haka ba. Bismillah, je ka. Kun gani ko? Tsinuwa da la'ana daga gurin mutanen da ya kamata a ce kuna kare haƙƙinsu. To ina so in tabbatar muku da cewa duk ranar da waɗannan mutanen fushinsu ya dawo kanku, wallahi bindiga ma ba ta ƙwace ku ba.
Haka ne.
Allah ya ba ku dama. Sana'ar ku sana'a ce wadda za ku kare dukiyar jama'a, haƙƙinsu, rayukansu. Ku samu albashi sannan ya ba ku lada, amma kun juye abin kuna abin da kuka dama. Wannan kuskure ne. Zan ɗauki wani a matsayin kuskure, amma idan kuka ƙara haka a gaba, ina tabbatar muku da cewa wallahi sai na ɗau mataki tsatsaura a kanku.
Yes sir. Za mu gyara insha Allah.
Kun mai da rayuwarku ta zama wata iriyar rayuwa. A ce yau mai gaskiya wanda ya kamata ku kare hakkinsa yana tsoron ku, mai laifin ma tsoron ku yake ji. Me matsayin ku kenan? Ba iya farar hula yake iya ɗauka ba. Haka ne.
Thank you, sir.
Kai yalla bai, yanzu da kanan so a uku za mu samu wannan kuɗi.
Kawai kai har ka isa kai ka rena man wayo, kamar rena man hankali. Ya za a yi kai man haka? Ya ma za a yi kai man haka? Wannan 'yan kuɗin da ka ban, to mi zan yi? Mi zan ɗauka, mi zan kai ma officers ɗina, mi zan ba na ƙasa da ni?
Ki haƙuri, aja, ki haƙuri. Wallahi waɗansu kuɗaɗe ne nake jira su shiga, ba su shiga ba. Inda sun shigo ai dan kawo miki naki. Kin san ba mu saba yin haka ni da ke ba.
Wannan ma ai rainin hankali ne. To mi na ci, mi na sama da ni suka ci, mi na ƙasa da ni suka ci?
Ai zan kawo miki waɗannan, kar ki damu. Ba mu saba yin haka ni da ke ba, ai kin sani. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Shikenan. Amma ka ƙara haka.
Haɓa, ba zai taɓa faruwa ba.
To. Shikenan, ya anjima.
Allah bai ba kuɗin mun kawo maka saboda mun ganin ka ya ɓaci. Wallahi tallahi ba mun yi niyyar wannan abu ba ne da niyyar zalunci ko makamanta haka. Sai dan wani uzuri ɗaya da ya zama dole.
Ba na son magana ba. Idan har akwai wani uzuri da ya zama dole da dukiyar da ba ta mutum ba.
Ranka ya daɗe. Wannan station an yi wani inspector Khalil mai gaskiya da riƙon amana, baya son zalunci. Amma yalla bai wata.
Kai, wai ya magana albashi ne da Allah?
Zuwa ai ka kwantar da hankalinka, za a biya albashi.
Ai akwai hidima.
Amina. Sannan Amina, ya jikin? Amina, ki magana mana.
Sauki.
Amina, me ke faruwa Amina?
Kawai tausayin ku nake ji.
Tausayi kuma?
Tausayin ku nake ji da ku da iyalanku. Domin kar ku tsinci kanku cikin masifar da na tsinci kaina. Kuma na alƙawari ba zan sake zuwa gurin kowa neman taimako ba ko gurin ƙwato wa mijina haƙƙinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya kamata mu taimaka ma wannan baiwa Allah. Saboda baiwa Allah tana cikin wani hali. A kowane lokaci za ta iya rasa rayuwarta. Ya kamata mu taimaka mata.
Yanzu ka ce mu taimake ta. Kai ka san ba mu da kuɗi. Da wani kuɗi za mu iya taimakonta? Akwai kuɗin matan nan. Kuɗin nan da aka kawo na mai akuya. Su kaɗai gare mu.
Ya kamata mu taimaka mata to da wannan kuɗin. In muka taimaka mata wata ba mu in an biya mu salari sai mu mayar, haka mun taimaka mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna
Hakikanin gaskiya kun yi ƙoƙari. Kuskuren da kuka yi daidai ne da ba ku sanar da mai hakkin wannan.